Bala Kabara ɗauke da labaran ƙasa da na ƙetare.
Malamin nan da aka dakatar sakamakon kalaman da ya yi na sukar gwamnati ya yi alƙawarin ci gaba da faɗin gaskiya. Jam'iyyar APC ba ta biya sama da 'yan takara 120 kuɗaɗensu na fam ba, mako guda bayan da ta gudanar da babban taron ta. Hukumar NDLEA ta ƙwace ƙwayar tramadol da kuɗinta ya kai naira biliyan 5 a jihohin Legas da Abuja da Edo. To daga ƙasashen ƙetare za a ji cewa ƙasar Ukraine ta ce da gangan Rasha take yin kisan kiyashi a yankin Bucha. Mai saurare, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa a wannan rana ta Lahadi, 2 ga watan Ramadan shekara 1443 bayan hijira, wadda ta zo daidai da 3 ga watan Afrilun shekarar 2022 miladiya. To yanzu kuma sai a gyara zama domin jin cikakkun labaran. Babban limamin masallacin Afo da ke Abuja, Sheikh Nur Khalid, ya maganta kan dakatarwar da aka yi masa bayan huɗubar da ya yi kan ƙalubalen tsaro a ranar Juma'a da ta gabata. A ranar Juma'a ne dai limamin ya soki gwamnati kan gazawa wanda ta yi na magance matsalar tsaro tare da sakaci wajen kashe al'ummar wani yanki na ƙasar. Shugaban kwamitin masallacin, Sanata Sa'idu Muhammad Ɗan Sadau, ya bayyana dakatar da limamin kan zargin furta kalaman tunzura jama'a. Da yake mai da martani a yau Lahadi, Sheikh Khalid ya ce yana mai karɓar duk ƙaddara da Allah ya kawo masa, kuma zai ci gaba da faɗar abin da yake na gaskiya. Tsohon shugaban ƙasar nan Olusegun Obasanjo ya ce yana mai kokawa kan taɓarɓarewa al'amuran tsaro a mulkin shugaba Buhari, da ya bayyana haka ne kan harin da aka kai kan jirgin ƙasan Kaduna zuwa Abuja. Obasanjo na mai shaida haka ne lokacin da yake karɓar Dr. Ugochukwu Williams, wanda ke buƙatar yin takarar shugabancin ƙasar na ƙarƙashin jam'iyyar PDP, tare da 'yan tawagarsa. Da Obasanjo ke cewa a bayyane take ƙasar nan babu tsaro a ko'ina, kama daga hanyar motoci da jirgin ƙasa har ma da na sama. Da ya ƙara da cewa ƙasar nan tana cikin haɗin ɗimuwa, tare da yin kira ga masu ruwa da tsaki kansu ƙara ɗaura ɗamara wajen yaƙi da matsalar tsaro. Alamu sun nuna cewa sama da 'yan takarar shugabancin jam'iyyar APC 120 waɗanda suka janye yayin taron jam'iyyar da aka gudanar a kwanan nan ba a maido musu da kuɗaɗen siyan fam ɗinsu ba. Idan dai za a iya tuna dai, an gudanar da taron tare da 'yan takara 12, inda mutane 66 suka janye daga takarar biyo bayan buƙatar da shugaba Buhari ya nuna. Bayan zaɓen da ya shugaban ya buƙaci da a mayarwa da sauran mutanen kuɗaɗensu da suka kashe don siyan fam ɗin. Mako guda dai bayan taron jam'iyyar, ɗaya daga cikin waɗanda suka nemi kujerar shugabancin jam'iyyar, Chief Sani Moniye Dafe, ya shaidawa manema labarai a ranar Lahadin da a wannan Lahadi cewa ya kashe kusan naira miliyan 10, kuma ya buƙaci da a dawo masa da kuɗin, sai dai an ƙi karɓar wasiƙar da ya rubuta. A nasa ɓangaren, sakataren walwalar jama'a na jam'iyyar, Felix Moka, ya ce sabon shugaban jam'iyyar kawai ya karɓi mulki ne, kuma ya ba da tabbacin dukkanin waɗanda suka canye daga takarar za a mayar musu da kuɗaɗensu. A ɓangaren lafiya kuwa, da za su fara aiki a gobe. An da ya fitar da sabbin tsare-tsaren ne a yau Lahadi, bayan da kwamitin yaƙi da annobar cutar COVID-19 ya cire yin gwajin cutar akan masu zuwa Najeriya waɗanda suka karɓi cikakken rigakafin cutar corona daga cikin jerin matakan, tare kuma da sanya tsatsauran mataki akan matafiya da ba su karɓi allurar rigakafin ba. Shugaban kwamitin kuma sakataren gwamnatin tarayya, Boss Mustapha, ya ce sabbin matakan yaƙi da cutar sun ƙunshi hukunta kamfanin jiragen sama waɗanda suka shigo da mutanen da suka karya sabbin matakan. An zaka da ɗan majalisar tarayya mai da ƙaramar hukumar Nasara a majalisar dokoki ta ƙasa, Honorable Nasiru Ali Ahmad, ya raba tallafin naira miliyan 100,000 ga limaman masallatan Juma'a da masu riƙe da sarautun gargajiya da 'yan siyasa da ke faɗin ƙaramar hukumar.
Da yake ƙaddamar da rabon tallafin a yau a sakatariyar ƙaramar hukumar Nasarawa, Honorable Nasiru Ali Ahmad ya ce mutane 10,000 ne za su rabauta da tallafin a watan Ramadana domin rage musu raɗaɗin rayuwa. Ya ƙara da cewa kowane masallacin Juma'a zai rabauta da naira 500,000, yayin da dagatai za a ba su 50,000, masu unguwanni kuma 20,000, yayin da shugabannin jam'iyya na mazaɓu za su rabauta da naira 100,000.
Wannan shekaran ya koma miliyan 150, kuma ba don wani abu ba, domin mun san mutane na da buƙata. Kuma duk da haka a miliyan 150 ɗin ma za mu yi amfani da abin da za mu iya yi. Wannan empowerment ne wanda muke so ya je can ƙasa ƙasa. Sannan kuma duk wanda ya samu shi ma ya duba maƙocinsa. Wannan wata wata ne wanda dole mu tashi tsaye.
Wasu daga cikin malamai da dagatai da masu unguwannin da suka karɓi wannan tallafi sun bayyana farin cikin su tare da miƙa godiyarsu ga Honorable Nasiru Ali Ahmad bisa wannan tallafi da ya ba su.
Ba abin da za mu ce sai godiya wannan dama da i bayar cewa kuma je a tallafa na ƙasa da ɗauki ainihin ciyarwa a tallafa mutane.
Ba abin da za mu ce ga shi Honorable Nasir Ahmed sai cewa Allah ya saka masa da alkhairi da wannan abin arziki da ya yi wa limamai, Allah ya saka masa da alkhairi.
Alillahi wa rasuli, a wannan lokaci na ibada, duk wanda ya tallafa al'umma, musamman kamar yankin masarautu da malamai da kuma jagororin al'umma, ba ƙaramin albin alfahari ba ne.
Yayin da watan azumin Ramadana ya sake zagayowa a bana, mazauna jihar Kano na bayyana damuwa akan tsadar kayan masarufi da halin rayuwa. Da cewa dai al'umma sun san ana fuskantar irin wannan tsada a kowane lokaci irin wannan. Sai dai mutane na kokawa akan yadda lokacin azumin bana ke zuwa a wani yanayi na rana zafi inuwa kuna, wanda ake tsaka da wahala da kuma tsadar man fetur da wutar lantarki. To sakamakon wannan yanayi da wakiliyarmu Mary Emmanuel ta yi nazari akan azumin bana ta cikin rahotonmu na musamman na wannan mako. Ga Kamaluddin Muhammad ɗauke da fassarar rahoton na Mary Emmanuel.
A ɗaukacin lungu da saƙo na jihar Kano, hada-hadar saye da sayarwa kake gani, wanda hakan ke nuni da cewa wata mai alfarma na Ramadana ya sake zagayowa. Kamar yadda aka saba, galibin 'yan kasuwa na amfani da wannan lokaci wajen ƙara farashin kayayyakinsu sakamakon yawan buƙatar su da ake samu a kasuwa. Amma a wannan shekarar zaka iya cewa suna da dalilan yin haka. A ziyarar da Arewa Rediyo ta kai kasuwar Singa, 'yan kasuwar sun yi bayani akan hajojinsu da kuma yanayin farashin kayayyakin.
Mai dai da 27 muke sai da shi, yanzu kuma muna sai da shi 29,500 har ma 30,000 kan jarka ɗaya 25 liter.
Wadda muna siyan Optimum 24,200 ta koma 25.
Kamar Indomie ana sai ta 4,850, kamar fulawa ana sai ta 20, taliya yanzu sun kai 5,200.
Su ma masu sayar da kayayyakin abinci a kasuwar 'yan kura sun nuna damuwarsu kan halin da tattalin arzikin ƙasa ke ciki, lamarin da ya sa farashin kaya ya yi tashin goron zabi.
Shinkafa da muna siyarwa 350, amma yanzu abin da muke auna mudu 1,200 farahin buhu akan sari. Farahin wake yana kaiwa 42,000, mudu yana kaiwa 1,100.
Doya 20,000, 30,000.
A kasuwar kayayyakin marmari ta 'yan lemo, duk da cewa 'ya'yan itatuwan da aka fi buƙata a watan na Ramadana ana samar da su ne a nan cikin gida, amma su ma farashinsu ya fara hauhawa.
Ƙarin kuɗin mai da aka samu na moto shine dalilin da yasa ya ƙara kuɗi. Gaskiya ni dai ba zan iya cewa azumi ne ya ƙara kuɗi ba, saboda hi lemo ya danganta, tana iya kasance lokacin azumin ma ya ga ya sauka, ya yi ƙasa, ya yi sauƙi.
Mangwaro yanzu farahinsa gaskiya yana tafiya. A matsayin tsadan man nan bara na ɗauko mota a naira 100,000 daga Boko, amma bana naira 100,000 shine kawo tsadan mangwaro.
Wannan dabino da muna sayan shi kilo 400 da naira 70, yanzu sun mai da shi 400 da naira 80 zuwa da 90.
Lokaci ne da ake matuƙar buƙatar kankara don sanyawa a abubuwan sha a lokacin buɗe baki.
Ga masu sayar da kankarar sun danganta tsadar kankarar da rashin wutar lantarki.
Yanzu ana sai da kankara ₦20, amma da azumi za ta iya kaiwa 30. Duba da cewa gurin da muka kama ya yi tsada. Idan da kana ba da ₦20,000, yanzu zaka ba da ₦30,000. Idan kana ba da 30,000, zaka ba da ₦60,000. Gas ya yi tsada, abubuwa, leda ta yi tsada, ruwa ya yi tsada. Idan kana siyan kuda 300, yanzu ya koma 800. Dole kai ma ka kara ya zama ₦30 ko ₦40.
Wani ƙalubale da ake fuskanta shine na kalanzir, daidai lokacin da yawancin gidajen mai ba sa sayarwa. A ɓangare guda kuma ya yi matuƙar tsada a kasuwannin bayan fage.
Galanzir lita ma ga nan wajen 640 a gidan mai. Bulo makin nemo shi lita 750, shi kuma rabin galan 1500, kuma galan 3000.
Abu na ƙarshe da ake gudanarwa bayan azumin watan Ramadana shine bikin sallah, inda al'umma ke buƙatar sabbin kayayyakin sawa. A kasuwar Kantin Kwari, duk da cewa ba a samu ƙarin farashin kayayyaki ba, masu sayar da kayayyakin sun koka da rashin samun ciniki.
Tun kafin lokacin zuwan azumi farashin kaya canja. Kayan da muke sayarwa ba wai a nan ƙasar ake yin su ba. Matsalar canjin dala shi ya kawo hawa.
Doguwar rigar da muka sai da ita 10,000 kenan a shekarar da ta wuce, to yanzu gaskiya sai ta kai kusan 13,000, 12,000.
Lagos Lace wanda muke sai da shi da 7,000, yanzu ya koma 8,000.
Da yake nuna damuwarsa akan lamarin, muƙaddashin shugaban hukumar karɓan ƙorafe-ƙorafe da yaƙi da cin hanci da rashawa ta jihar Kano, Mahmud Balarabe, ya gayyaci manyan masu ruwa da tsaki na kasuwanni, inda ya buƙace su da su sassauta wa al'umma a watan na Ramadana.
Don mun zazzauna da su, mun tattauna akan shawo kan wannan matsala na yawan ƙarin farashin kayan abinci da kuma sauran kayan masarufi, musamman in lokacin azumi ya gabato.
A sakonsa ga ɗaukacin al'ummar musulmi, wani malamin addinin musulunci a nan Kano, Malam Ahmad Garba Kofar Na Isa, ya buƙaci al'umma da su jajirce wajen yin ibada tare da tallafawa marasa ƙarfi a watan mai alfarma na Ramadana har ma da bayansa. Daga nan Wazobia FM da Arewa Rediyo muke cewa Allah ya sada mu da ɗaukacin falalar da ke cikin wannan wata na Ramadana.
Da Kamaluddin Muhammad ɗauke da fasarar rahoton Mary Emmanuel. Hukumar yaƙi da ta'ammali da miyagun ƙwayoyi ta ƙasa wato NDLEA da hukumar hana fasa ƙwauri ta ƙasa sun ƙwace katin tramadol da ƙwayar Exol 5 guda miliyan 9.5 da kuɗinsu ya kai naira biliyan 5. An ƙwace hanyoyin ne, an ƙwace ƙwayoyin ne a jihohin Edo da Abuja, har ma da filin tashi da saukar jiragen sama na Murtala Muhammad da ke Legas. Mai magana da yawun hukumar NDLEA, Femi Baba Femi, ya tabbatar da ƙwace miyagun ƙwayoyin ta cikin wata sanarwa da ya fitar a yau Lahadi. Ya ce hukumar hana safaksa ta ƙasa ta baiwa NDLEA katan 214 na ƙwayar tramadol mai nauyin kilogiram 6,384 da kuma katan 85 na ganyen kat, wanda hakan ke nuna irin haɗin gwiwar da ke tsakanin hukumomin biyu. A cewar sa dai akalla katin ƙwayoyin tramadol da Exol 5 228,740 waɗanda aka kama a ranar Juma'a yankin Abaji da ke birnin tarayya Abuja. Yana mai cewa babbar motar da ta ɗauko miyagun ƙwayoyin an yi lodinta ne daga jihar Lagos, inda za a gaba da samun hujjoji kan kisan fararen hula a ƙasar Ukraine wanda jami'an ƙasar Rasha ke yi a yankin birnin Kiev. Rahotanni da ake samu dai daga ƙauyen Bucha wanda ke wajen birnin na Kiev sun ce an gano wasu gawarwaki kimanin 20 a yashe a yankin. Ministan harkokin waje na Ukraine ya aka yi Abuja a matsayin kisan kiyashi. Sakataren harkokin ƙasan Amurka Antony Blinken shi ma ya bayyana gawarwakin da aka gano da cewar kisan gilla aka yi musu. Ƙasar Jamus da ta yi Allah wadai da kisan, yayin da Birtaniya ta yi kira da a yi bincike kan kisan da ake yi. A safiyar Juma'ar nan ne daidai ƙasar Rasha ta kai wani farmaki ta sama a yankin kudancin birnin Odessa, inda aka riƙa ganin hayaki ta sama na tashi.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
To.
Babban bankin ƙasa CBN ya umarci bankunan kasuwanci da su daina saka lalatattun kuɗaɗe a cikin kuɗaɗen da suke baiwa bankin. Wata sanarwa da babban bankin ya fitar a ƙarshen makon nan ta bayyana cewa umarnin ya fara aiki ne tun a ranar 1 ga watan Afrilu. Sanarwar da ke ɗauke da sa hannun daraktan sashen hada-hadar kuɗaɗe a babban bankin Ahmad Umar ta ƙara da cewa lalatattun kuɗaɗen suna kawo ƙalubale ga darajar naira da ake amfani da su, kuma ana iya amfani da su wajen aikata damfara. Umar ya ce daga yanzu za a hukunta duk bankin kasuwanci da ya saɓa wa wannan umarni.
Za ku saurari labarin wasanni.
Ɗan wasa Kelechi ya bayyana jin daɗinsa kan ƙwallonsa ta huɗu da ya jefa a raga yayin fafata da ƙungiyar Manchester United. Ɗan wasan na ƙasar Najeriya, wanda wannan shine wasa na tara da aka fara da shi a gasar ta firimiyar ƙasar Ingila, ya samu nasarar jefa ƙwallon ne a mintuna na 63 da fara wasan bayan samun taimako daga ɗan wasa James Maddison. A wani ɓangaren kuma, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Everton ta yi rashin nasara a hannun West Ham da ci 2-1 wanda aka bawa ɗan wasan takatun kora.
Sai kuma hasashen masana yanayi.
To hasashen masana yanayin na cewa gobe idan Allah ya kai mu, ƙaramar hukumar Gwarzo da ke nan Kano da kuma Yola da ke jihar Adamawa za su kasance cikin yanayi na kwanyarewar rana a mataki na 39 bisa ma'aunin Celsius, yayin da a Makurdi da ke jihar Benue za ta kasance cikin yanayi na sadda-sadda a mataki na 35 bisa ma'aunin Celsius, yayin da Gusau babban birnin jihar Zamfara su ma za su kasance cikin yanayi na rana sadda-sadda a mataki na 35 bisa ma'aunin Celsius. Daga kudancin ƙasar nan kuwa, Yenagoa da ke Bayelsa da Aba da ke Abia za su kasance cikin yanayin gajimare a mataki na 30 bisa ma'aunin Celsius, yayin da Lekki da ke jihar Lagos za su kasance cikin yanayi na rana sadda-sadda a mataki na 32 bisa ma'aunin Celsius. To daga ƙasashen ƙetare kuwa Libreville da ke ƙasar Gabon za su kasance cikin yanayi na gajimare bisa ma'aunin Celsius na 21, yayin da Banjul da ke Gambia za su kasance cikin yanayin kwanyarewar rana a mataki na 24 bisa ma'aunin Celsius. To yanzu kuma sai maimaicin kanin labaran. An ji cewa malamin nan da aka dakatar sakamakon kalaman da ya yi na sukar gwamnati ya yi alƙawarin ci gaba da faɗin gaskiya. Jam'iyyar APC ba ta biya sama da 'yan takara 120 kuɗaɗensu na fom ba, mako guda bayan da ta gudanar da babban taron ta. Hukumar NDLEA ta ƙwace ƙwayar tramadol da kuɗinta ya kai naira biliyan 5 a jihohin Legas da Abuja da Edo. Daga ƙasashen ƙetare an ji cewa ƙasar Ukraine ta ce da gangan Rasha take yin kisan kiyashi a yankin Bucha. To a madadin Kolawole Omoni da ke zaman editan labaran da kuma karin maganan mu ke cewa da babban ruwa gara ƙaramar kyauta. Khadija Nasir da Saminu Zuwa Iman Dawar su ne suka fassara. Shehu Bala Kabar ke cewa.